Akwai waɗansu sana'a guda uku. Waɗannan sana'a guda uku, in dai ka riƙe su, to babu hasara ciki. To waɗannan attijara kansu nake so mu yi magana, mu ɗan kawo kalmomi kaɗan game da su. Ina ganin ba da a rasa 'yan kasuwa a cikin wannan makarantar ba yanzu. Tilas wata rana a cikin harkan kasuwanci ka yi hasara, wa in ma a sace maka kuɗi, ko masu darga su dargace ka, ko kuma a sai kaya ba za a biya ba. To amma shi wannan sana'an sana'a ce wanda idan mutum ka riƙe su, Allah ya ba da garantin cewa ba da ka yi hasara ba. Jama'a, na farko shine tilawatul Qur'an. Duk wanda ya riƙe karatun Alkur'ani bai taɓewa duniya har tashin alkiyama. Sana'a na biyu, iqamatus sala, tsayar da sallah. Idan lokacin ibada ya kai, musamman sallah, duk wani halin da muke ciki ya kamata mu zo mu ansa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan na uku shine as-sadaqatu fi sirri wal alaniya, da bayar da sadaka bayyane kuma a ɓoye. Wa'yanga su ne sana'a guda uku da Allah ya ba mu garantin in ka riƙe su ba da ka yi hasara. Tilawatul Qur'an, iqamatus sala, was sadaqatu fi sirrin wa alaniya. Kaga wa'yanga kalmomi guda uku sai da Allah ya haɗa su a cikin sura ɗaya kuma aya ɗaya, saboda mu'ujiza na Alqur'ani. Idan ka dubi Suratul Fatir aya 28, Allah ce: "Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamas salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabura liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurur shakur." Ka san wannan Allah ya ba da garanti ne, in ka riƙe su ba za ka taɓe ba. Kuma wa'in ga sana'a guda uku yau da su ne ma muke wasa, kuma su ne wa'inda in ka riƙe da su zama maka dalili duniya haka shiga aljanna. Innal ladhina yatluna kitaballah, kaga lalle wa'inda suke karanta littafin Allah, suke karantawa, kamar yadda malami nan ne ya tsaya ga daɗin murya, yatluna kitaballah, ana karanta littafin Allah, ba kuma karanta ayan Allah haka ake bayani ba, bayan karantawa kuma aiki da abin da ake karantawa. Yatluna kitaballah, nan ladina yatluna kitaballah, wa'anda suke karanta ayoyin Alkur'ani, sa'annan suka tsayar da sallah. Kuma in an ce ana tsayar da sallah, duk irin halin da mutum kake ciki, ashe ya kamata in an ce lokacin sallah ya kai, ya kamata mutum ka gabato ka zo kai sallah, domin shi ne ibada da ya saura muke yi a yau. Idan muka ce zakka da zuwa aikin haji da Ramadan, wa'annan daga shekara sai shekara. Balma zakkan ba a ce kowa fi da zakka ba sai wanda Allah ya bashi iko. Balma zuwa aikin haji ba a ce kowa, sai Allah ya ce liman istata'a ilaihi sabila. Allah bai ce ka je haji dole ba, ya ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ke da iko da guzurin tafiya. To ban da iko, ban da guziri, Allah ya san ban da iko, ban da guziri. Sa'an ga watan Ramadan, daga shekara sai shekara. To amma sallah shine ibada wanda ya saura dindindin muke yi, kuma shine ibadan da Allah zai mana tambaya a ranar tashin alkiyama. Au awwal ma yuhasib bihi al-abd yawm al-qiyama, farkon abin da Allah zai maka tambaya, yayi maka bincike a ranar tashin alkiyama. In an ka samu sallan ta cika ta yanda Allah yake buƙata, shikenan sauran aiki ma ba za a yi maka mummunan binciken su ba, don wanda ke da wuyan kayi, domin sallah akwai wuya. Shi Allah ce wa anfaqu mimma razakinahum sirran wa alaniya, kuma suka rinka ciyar da abin da ni Allah na azurta su, suna bayarwa sirran wa alaniya. Idan ana cikin wani matsala an kai kiransa alhaji, sai ce ku zo gida, a ɓoye, kowa bai sani ba. In an ka zo an ka ce ana neman siminti ko ana neman bulo ko ana neman ƙarafi, za a yi aiki cikin dare ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, Ya bar a je a kawo ton 5, ba wanda ya gani, ya zo ya aje gindin masallaci ya tafiyarsa. In an ka ce ana neman taimako, a zo ya bayar. In ma kai ke neman taimako, ka je tsakaninka da kai da shi ya bayar, sirran wa alaniya. Suna iya tsayawa a cikin masallaci ya ce na ba da miliyan 100, kowa ya gani. Ya yi wanda da littashiji, saboda ba a rasa marowata. Suna da arzikin alhazan, akwai kuɗin, amma ba aikin Allah. To shi wannan sai ya tsaya cikin jama'a ya ce na ba da miliyan 100. Ya yi wannan ne ba riya'u ba ne, littashiji, saboda waɗanda ke baya su masu ga cewa Alhaji ya ba da 100, ni ma na ba da 200. Suna yin wannan aiki me yasa? Yarjuna tijaratan lan tabura. Wannan shine sana'an da babu hasara daga ciki. Ko akwai hasara cikin wannan? Liwafiyahum ujurahum, kuma Allah zai cika musu ijaransu, wa yazidahum min fadli, idan suka zo gobe kiyama ya kuma ƙara musu fadala da ɗaukaka. Innahu ghafurur shakur. Allah mai gafartawa ne kuma yana godewa. Ma'ana duk abin da mutum kai saboda Allah, Allah zai gode maka. Godiyan da Allah zai maka shine sai Allah ya ƙara maka. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ba da sanarwa ya ce duk lokacin da na baka, idan ka gode sai na ƙara ma, amma idan na baka in ka butulce na yi maka azaba. Allah ka raba mu da azaba. To jama'a, waɗannan su ne sana'a guda uku da Allah ya yi mana alkawali in muka riƙe su ba za mu taɓe ba. Na farkon su za mu ɗauka shi ne tilawatul Qur'an. Jama'a, karanta alqur'ani. Abazaril Gafari, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo gurin ma'aikin Allah yana neman nasiha. Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, na zo ne ina neman kai min nasiha. Shi Annabi ya ce mai alaika bitilawatil Qur'an, kai kai wasa da karanta Qur'ani, fa innahu nurun laka fil ard. Kaga karanta alqur'ani haske ne gare ka a nan doron ƙasa. Duk malamin da ya riƙe alqur'ani, da ya bullo daga nisa ana ganin alamun Qur'ani na tare da shi saboda hasken Qur'ani. Nurun laka fil ard wa zukhurun laka fis sama, ya kuma zama maka abin adanawa, abin ambato a wurin Allah sama. Ba waɗanda Allah ke alfahari da su a duniya kamar masu karanta Qur'ani. In kana karanta alkur'ani, Allah na alfahari da kai wurin mala'iku. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubay ibn Ka'ab. Shi wannan Ubay ibn Ka'ab yana daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mahir, gwani ne wurin karanta Qur'ani. Wata rana sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, je ka gaya wa Annabi, ni Allah na ce ya je wurin Ubay ibn Ka'ab ya karanta mai suratul Bayyina. Kaji sahabi da ke karanta alkur'ani, Allah ya ce Annabi da kansa ya je ya karanta mai suratul Bayyina. Manzon Allah ya tashi ya zo ya iska Ubay ibn Ka'ab, ya ce Allah ya ce na zo na karanta maka Qur'ani suratul Bayyina. Sai ya ce haba ya Rasulullah, ko dai da Abubakar an ka ce. Kaga yana ganin wa'annan su ne manyan sahabban, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ko su Allah ya ce? Sai Annabi ya ce la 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 la, kai Allah ya ce zo in karanta ma Qur'ani. Sai ya tambayi manzon Allah, wa sammanillah, Allah ya kira suna na sama? Sai ce na'am. Allah ya ce min Ubay ibn Ka'ab? Ya ce na'am. Shi ya fashe da kuka. Me yasa yayi kuka? Kenan har Allah ya san shi, yayi kiran sunansa sama a wurin mala'iku. Me yasa ya samu wannan matsayi da wannan daraja jama'a? Saboda karanta Qur'ani. Allah ka sa muna cikin masu karanta Alqur'ani. Sai sa kenan wannan karanta Alqur'ani dai zamo maka haske akan doron ƙasa. Shi sa samari, kada mu yi wasa, ko da lokaci kaɗan ne Allah ya baka, ko da ɗan mintoti ne, da mazanmu da matanmu, mu samu ɗan lokaci kaɗan mu karanta Alkur'ani, domin karanta Alkur'anin zai zamo maka daraja, ya zamo maka garkuwa, ka zo ranar tashin alkiyama ka samu matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, kun ga wannan Alkur'ani, Allah ya ɗauki alkawali ga wanda ya riƙe wannan Alkur'ani. Allah ya ɗauki alkawali ba za ka ɓace ba nan duniya, kuma gobe kiyama ba za ka zamo mai mugun kai da za ka shiga aljanna ba. A'a, ba da a same ka da haka ba. In dai ka riƙe Alkur'ani ka yi aiki da shi, to nan duniyan ba za ka ɓace ba. Saboda Kur'ani shine kundi, shine manual, dasturul Islam. In Alkur'ani ba shi duniya, duniya ba za ta zauna ba. Duk abin da ka gani sai da Allah ya tattara su ya sa a cikin Alkur'ani. In ka duba cikin Suratul Nahl aya na 88, Allah ce wa nazzalna alaykal kitaba, sai ce tibyanan likulli shay. Na saukar maka da littafi shine Qur'ani. Qur'ani kuma sha Allah ce tibyanan likulli shay, yana bayanin dukkan abin da mutum kake buƙata. Yaya za a yi aure? Ya za a zauna da iyali? Yaya za a yi mai 'ya'ya tarbiyya? Idan ka zamo shugaba ko mai unguwa ko limamin masallaci, ya da ka tafiyar da lamarinka da kai da al'umma? Tibyanan likulli shay. Duk abin da kake so, rayuwar nan da kake gani na duniya kaf, in ka koma a cikin Alkur'ani za ka same su yana nan. Hudan lidhalin. Jama'a, Qur'ani shirya ne ga duk wanda ya bace. Idan mutum ya bace, in ya kama Alkur'ani, Qur'ani za ta dawo da shi akan hanya. Hudan lidhalin war rahma liman saddaka bihi. Qur'ani rahama ne ga wanda ya gaskata Alkur'ani. Wa bushara liman aslama lillahi wajhahu. Qur'ani bushara ne ga wanda ya miƙar da kansa ga Allah. Shi Qur'ani ta yi maka bushara, abu kaza da kake yi da ka samu rahaman Allah a ranar tashin alkiyama. Shi yasa Allah ya tabbatar, ya lamunce ma waɗanda suka riƙe Alkur'ani, ya lamunce musu ba da su ɓace ba nan duniya, ranar tashin alkiyama ba da su zamo masu mugun kai ba, balle su shiga aljanna. Ka duba suratu ta aya 100 da aya 23. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Jama'a, mu duka muna cikin bata, ba mu sani ba da. Domin kafin ka zo ka ce ka zamo ahalus sunna, watakila akwai riƙe-riƙe da kai jiya, ba a gane addinin ba, ba a fahimci musulunci ba. Amma saboda da'awar malumma da kiran mutane zuwa ga Allah, she an ka zo an ka fahimci abin da Allah ke nufi da bayinsa a duniya. Jama'a, in ba a yi wa'azi ba, za ka zo ka fahimci akwai abin da ake sunna? Ba za ka sani ba. Wa'azi da da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah da karantar da mutane aqida, a karantar da su sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kana cikin bata sai shiriyan ta zo maka. Shiriya daga nan shine Alqur'ani. An ka zo an ka karantar da kai Alqur'ani, an ka ce maka al'ada da iyaye suka yi a da, tabi'o'i, waɗansu ababa bai dace da shari'ar musulunci ba, sai ka ji sai ka daina. To su ne Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni huda. A lokacin da shiriya, alhuda ma'ana shiriya shine Alqur'ani, a lokacin da shiriya ta fito daga gare ni ta zo muku, to sai Allah ce faman tabi'a hudaya, wanda ya bi wannan shiriyar nawa, fala yadillu wala yashqa, ba ka bacewa kuma ba za ka zama mai mugun kai ba duniya har ranar tashi alkiyama. Jama'a, mu riƙe Alqur'ani, ka yi aiki da abin da Qur'ani ya karantar. Wallahi jama'a, in mu riƙe Alqur'ani, wallahi ba za mu taɓi ba. Qur'ani ya yi maka komai a rayuwa, zai sa ka kan hanya madaidaiciya. Sa'annan Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki wannan Alkur'ani ya ajiye, zai zamo ɗaukaka da daraja ga waɗanda suke riƙe da Alkur'ani, waɗanda suke karantawa, a daraja da ɗaukaka da matsayi nan duniya har ranar tashi alkiyama. In dai ka riƙe Alkur'ani, to darajanka daban yake a cikin mutane, ɗaukakanka da matsayinka daban ne. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya wa annabi a cikin suratul Zukhruf, ina jin daidai aya na 44, Allah subhanahu sai ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumik, sai ce wa sawfa tus'alun. Ma'ana az-zikr war rif'a wal izza. Fa innahu, wannan Alqur'ani zai zamo maka ɗaukaka da daraja da matsayi, ba kai kaɗai ba, wa liqaumik, da kuma al'ummanka. Amma ku ji abin da Allah ya faɗa, ya ce wa sawfa tus'alun, da sannu sai an tambaye ku Alkur'ani. Wallahi jama'a, duk da muke zaune a nan, tashin alkiyama Sai Allah ya binciki kowa kan Alkur'ani. Hal qara'tumuhu, shin mun karanta Alkur'ani? Hal fahimtumuhu, shin jama'a mun zo mun zauna gaban maluma sun fahimta no Alkur'ani? Hal tabaqatumuhu, shin mun tabbaka Alkur'ani a gidanmu, a rayuwarmu? Hatta dabbartu ayati, shin mun tadabburin ayoyin Alkur'ani? Wa'anga duka sai Allah ya muna tambaya. Shin gida da muke ciki, iyalinmu, Kur'ani ya yi aiki a rayuwa? Mun tabbaka Alkur'ani, mun san ma'anan Alkur'ani? Ko dai muna zaune ne kura a karanta mana Alkur'ani a tashi ba tare da mun binciki ma'anan Alkur'ani ba? Suratul Furqan, in ban manta ba, wa qala ar-rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura. Annabi na cewa Allah ya ce gaya musu mutane na, al'umma na, ittakhadhu hadha al-Qur'an, mun ɗauki wannan Alkur'ani abin ƙauracewa, ba mu damu da Alkur'ani ba. Ina tabbatar maka nan wani tun da ya karanta Alkur'ani a cikin Ramadan, wancan Ramadan da ya wuce, har wannan Ramadan da ke zuwa bai karanta Alkur'ani ba. Kur'anin na nan aji, sai da ya sa ta macen cikin kwaba ya kulle. Sai in Ramadan ya kai ya ce, Maimuna, don Allah ina kika aje Kur'anin nan? In za ta ɗauko mai Kur'ani saboda Ramadan ya kai. Da ya zo ya zauna ya karanta Alkur'ani, in an ka gama kuma ya naɗe ya aje da shi da Alkur'ani ya ƙare. Ittakhadhu hadha alqur'an mahjura. Mun ɗauki wannan Alkur'ani abin ƙauracewa. Daga cikin ƙauracewa Alkur'ani shine rashin fahimtar ma'anan Alkur'ani. Muna nan garin akwai manyan malummanmu suna nan. Ka ɗauko Kur'ani ko littafi zo majalisi inda maluma suke karantarwa. Tabbas wannan gari na Katsina garin karatu ne, garin maluma ne, gari ne na ilimi. Ɗauko littafin ka zo ka zauna gaban malami. Malam, wallahi nan da nan da nan ban fahimci ba a cikin addini na, malam a ƙara mini. Ba ka yi. Amma kana iya tashi daga nan, ka ji an ce wani kaya ya bullo Legas. Idan ka je ka so kayan daga Legas ka kawo Katsina za ka samu riba. To za ka tashi daga nan kuma ƙarfe 2n dare za ka tashi. Za ka je Legas, ka je ka so kaya, ka kawo Katsina, ka sayar don ka samu riban duniya. Amma abin da za ka yi don ka samu riban duniya da kiyama, malamai na kusa da kai, ba ka zuwa. Wannan ƙauracewa Alkur'ani ne. Bari in kawo maka wani guntun misali. Kai ne ka je America ko ka je China, sai ka je ka so kaya. Da ka so kayan kuma, kayan na can Lagos, za a sama cikin abin nan a zo maka da su. Sai an ka aiko maka da takardu. Wannan takardun shi ke nuni cewa ka je China, ka je ka so kaya. Yanzu ga wannan takardun da an ka zo maka da shi, da ka buɗe takardun ba Larabci ba ne, ba rubutun ajami ba ne, rubutu ne na 'yan China. Kai kuma ba kai karatun China ba. Kuma wannan takardun idan suka ɓace, kenan arzikinka duk sun ɓace. Yanzu da ka tashi, na rantse maka da Allah, ba sai na maka rantsuwa ba, rubutun China sai ka killace duk garin Katsina. Don Allah ba ku sanin wanda ya yi karatun China? Wa ya san China a nan gari? Ba wanda ya san karatun China. Sha ce maka kai, akwai wani bawan Allah muna da labarinsa, yana iya fahimtar China, amma wannan mutumin mun ji an ce ya bar nan garin ya koma Kwatano, can ya koma da zama. Na rantse da Allah ka tafi Kwatano. A'a, ka ce ba za ka tafi ba. Ya bar nan Katsina amma ya koma Kwatano da zama. Wallahi da ka ce mai iyalinka, to ina da tafiya ƙarfe 2, ina za ni Kwatano. Me ka je yi Kwatano? Ka je ne a yi maka fassarar rubutun China. Amma ka kasa zuwa ka ɗauki Kur'ani ko ka ɗauki littafi, ka zo ka zauna gaban malam, ka buɗe ka ce a nuna maka wannan me ya ƙunsa game da addininka, ba ka yi ba. Sai sa Allah ya ce wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Isa jama'a, fassaran Qur'ani yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya ce wa annabi wa sawfa tus'alun, da sannu sai na tambaye ka da kai da al'ummanka.
Me Allah zai mana tambaya game da Alkur'ani? Shin mun fahimci fassarar Kur'ani? Yanzu nan ko da yake nan garin malamai ne, misali nake kawowa, mu kulle wannan ƙofa mu.